Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta yi watsi da ƙarar da ɗaliban Malam Abdul suka shigar, suna neman a basu dama don ɗaukaka ƙara kan hukuncin kisa da kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ta yi wa Malam Abdul ɗin tun a shekarar ta gabata. Ɗaliban malamin dai sun nuna basu gamsu ba da hukuncin da kotun ta yanke wa malamin nasu, da a cewar su ko kaɗan hukuncin akwai ƙura a cikinsa. A baya dai an zargi Abdul Jabbar da yin wasu kalamai na ɓatanci ga fiyayyen halitta bisa ƙirƙirar wasu maganganu da ya yi jingina su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai daga baya, bayan an yi zaman muƙabbala da malamin da sauran malamai, ya ce yana kan maganarsa. Bayan waccan tattaunawa da malamin da sauran wasu malamai a nan Kano, kai tsaye gwamnatin Kano a wancan lokacin ta miƙa shi kotu, inda daga bisani kotun ƙarƙashin mai shari'a Sarki Yola ta yanke masa hukuncin kisa. Dama dai tun farko malamin ya gargaɗi waɗannan ɗalibai nasa da su kiyayi neman masa sassauci a hukuncin da aka yanke masa, kuma a jira a zartar masa. Abin dai jira a gani shine ko ɗaliban malamin za su ƙara wani hoɓɓasa don ganin malamin ya kuɓuta.